Halin da ake ciki a yaƙin Mali da Wagner da Azawad. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Lalle babu shakka ana ci gaba da tafka ta'asa a tsakanin waɗannan ƙabiloli da kuma wannan ƙasashe. A cikin wannan ta'asa da ake tafkawa, akwai yanayin yadda ƙasar Mali take kashe waɗanda ba su ci ba ba su gani ba a yaƙin da ake yi tsakanin ita kanta ƙasar ta Mali da kuma ita kanta wannan a ƙabila ta Azawad, ko kuma mu ce ƙungiya ta Azawad. Wannan abu ya zama babban lamari inda ita kanta tawagar Wagner ta shiga, wato dai tawagar Wagner mallakin ƙasar ta Rasha. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki inda abin ya ci gaba da rincaɓewa, a yanzu haka aka ci gaba da ba ta kashi. Hakika wannan lamari lamari ne wanda bai wa mutane daɗi ba, duba da yanayin yadda ya kasance waɗansu da ba su ji ba ba su gani ba ana ci gaba da kashe su a cikin iyakokin ƙasar da ake tafka waɗannan ta'asoshi. Wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce an duba, an yi mai duba na tsanaki wajen ganin cewa yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar ta Mali da kuma ita kanta Azawad, lalle abin babban abu ne, duba da yanayin yadda Rasha yanzu haka ta sake tsaurara matakai na shigo da manya-manyan motoci na yaƙi. Hakan ya biyo bayan yadda waɗansu abubuwa suka faru a cikin ƙasar ta Mali. Lalle babu shakka ƙasar Mali dai an samu asarar wani babban rai wanda ya kasance ɗan ƙasar ta Rasha ne, wanda kuma ya kasance kwamandan sojojin ƙasar Rasha ne, wanda aka kashe shi a wannan yaƙi da ake aiwatarwa tsakanin Azawad ɗin da kuma ita kanta ƙasar ta Mali. Hakan ne ya kawo ita kanta ƙasar Rasha ɗin ta ƙara fusata a dangane da abubuwan da ake yi na yau da kullum wajen ganin cewa ta aiko da manya-manyan makaman yaƙi don a ɗau babban matakai da suka dace wajen ganin cewa an karkaɓe dukkanin waɗansu 'yan ta'adda da ɓata gari a cikin ƙasar ta Mali. Hakan ya faranta wa shugaban ƙasar Mali Assimi Goita wajen ganin cewa ya samu dama babba wadda zai yi maganin duk waɗansu ta'addanci da suke faruwa a cikin ƙasar ta hanyar haɗa kai da Rasha, wanda Rasha ita ce nan wacce ta ɗaurewa ita kanta ƙasar ta Mali gindi akan abubuwa na yau da kullum. Hakikanin gaskiya wannan lamari ya yi wa mutane daɗi, sai dai waɗanda ba su ci ba ba su gani ba fa suna rasa rayukansu. Masu sauraron mu na yau da kullum, wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da yaƙin da ake tafkawa tsakanin a ita kanta nan ƙungiya ta Azawad da kuma ƙasar ta Mali. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.